Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Yaƙi da zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Mota na, da gaske? Oyo daɗi, ni na rasa ma da wani irin baki zan muku godiya. Kai mijina, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ba ta mana ji daɗin labarin nan. Ka Allah ya saka masa da alkhairi.
Hajiya. Ai da so ne kawai. Ki ba zata sai dai kawai ki ga na tuƙa motar na Hajiya na je da ita.
Wanda abun Fatima, yau shi har kika iya motar da za ki tuƙa?
La Hajiya dan ma yana koya min kafin ma ya siya.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Sannan kuma abu na biyu da nake so in gaya miki. Kin ga bawan Allah nan, mijin nan naki yana riƙe da ke hannu biyu. Kin gani? Saboda haka dan Allah dan Annabi ki riƙe shi hannu biyu. Ku zauna lafiya. Allah ya ba ku zama lafiya tsakanin ki da shi. Dan Allah kake da an san ki motar nan ki dinga ɗaukar mota ke ce gidan biki, ke ce gidan suna, ke ce kwasar ƙawaye da Allah.
Hajiya, idan kin ga na ɗau motar nan na je wani waje sai dai suke. Ba makaranta ba kuma to sai dai unguwar da ta zama dole.
To alhamdulillah. Amma ka ga an ɗauki mota a yi can yarinya a yi can a yi can, ai kin ga bai da daɗi. Ba alkhairi a cikin irin wannan.
A'a,
ashe kana ciki.
A ina shigo.
Na wuni lafiya ba gajiya. Lafiya ƙalau. Wallahi na ji abin alkhairi. Allah ya saka da alheri. Madalla. Allah ya ƙara kuɗi.
Kin ga ko da yaushe ni idan zan fita ma wani lokacin idan za mu tafi unguwa nakan ba ta ta ja mu. Saboda haka idan kin tashi tafiya unguwa, duk inda za ki je ta ɗauke ki ta kai ki, ki gama buƙatun ki, ki dawo ta mai da ke gida.
Wa! Kai, yaran nan da abin dariya kuke, ni ku ƙyale ni in riƙa tafiya a motar haya ta da na saba.
Hajiya, ba ki san da kai ki unguwa duk inda na kai ki na ajiye ki ki samun albarka?
Albarka kullum sa muku nake. Kullum sa muku nake albarka. Allah ya muku albarka yanzu ma. Allah ya muku albarka.
Kawai wallahi na gaji da yawa. Ki sani? Ba zama zan yi ba. Don ko yunwa nake ji, bari ki da shi.
To shi ke na saya maka mana ko indomie ce.
To,
Sha sha ba. Wannan dai nake ji. Ai kin dafa ko da kin dafa kin ajiye kafin mu ki tafi?
Mai gidan ne ya dafa. Mai gidan ne ya dafa.
Mijin naki ne ya dafa miki abinci?
Kai ke da abun ban mamakin ga miki ƙawata, in na hana shi ma ba hannuwa yake yi ba.
To ko dai kina da wani sirrin da kika ɓoye mini, ƙawata?
Wani irin sirri ke kuma ana zaune ƙalau?
To kina nufin duk a banza haka kawai haka kawai yake dafa miki abinci ya ajiye miki, ya miki wannan ya miki wannan, duk haka kawai yake miki?
A ƙawata, ni fa ban gane me kike nufi ba, fito min a mutum.
A'a, to ai gaskiya tambayin ki nake. Kina nufin ba wani ɗan
Ƙawata, duk irin biyayyen da nake mishi ai ya ce na kama shi a hannu.
Wato biyayya ko? To ki zauna biyayya ta gani. Duk wannan abubuwan da mijinki yake miki da kirkin da mijinki yake miki ya siya miki mota. Ke miye mijinki bai miki ba a rayuwanki? Har abinci yake dafa miki a cikin gida. Ranar fa kika ce min har gadonki yake gyara miki. Wai kina zaune a gefe. Irin waɗannan mazan wallahi su ba abin za ake barin su. Sai kin tashi tsaye cir kin riƙe mijinki, in ba haka ba wallahi kina nan sa in ki.
Kin ga ƙawata.
To wallahi barin ga miki gaskiya. Ni kaina nan da kika gani har ji na ina ma a ce mijina ne.
Ah, ƙawata, ba ki samu fara takun saƙa da ke.
Ba magana takun saƙa ba ne. Ai saboda ke ƙawata ce na miki misali da kaina. In wata ce kan ba sai dai ki ji ana yi ba. To in za ki tashi tsaye, wallahi ki tashi tsaye, in ba haka ba wallahi nan za ki zauna kina buɗe baki a falo. Sha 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 wata ta anshan mijin.
Ka ga ma gida wai ba kowa, mu dawo gashi ko ɗan ruwa ma a zo a fara kawowa ma kafin a kawo abinci, amma gaba ɗaya tun ta fita har yanzu ba ta dawo.
To ba ka san ta fita ba?
To da na san ta fita amma ai sai ta dawo a kan kari ko?
To kai ka manta ba mata ne in ka fita zuwa nan biya can biya nan biya can biya nan.
Wato baka sani ba. Ni dai tun da na siyi mata motar nan nake fuskantar baƙin ciki da takaici da da na sani.
Ni kuma kaga zan siya matata mota.
Mota? To bari in gaya maka. Wallahi tallahi ka tsaya kai nazari kai karatun ta nutsu kafin ka sayi motar nan. Saboda ni ka gani yanzu tun da na siyo matan nan mota. Ƙaryar yau daban ta gobe daban. Yau a ce mun za a sunan ƙawa, gobe a'a kishiyar ƙanwar babata ta haihu, jibi a'a za ta dubiya. Kulli yomin dai haka kullum haka dai ake kawo min uzurrurruka. Ni da ina ɗauka ma cewar ko azarbaɓin mota ne ya sa ɗauki ne. Ashe gaba ɗaya ba haka ba ne ba, abin har ya fara ci min tuwo a ƙwarya.
Wai ina zuwa da Allah. Da ita matar taka da motar da ka siya mallakin waye ne?
Nawa ne.
To kana da damar da za ka iya karɓar motar nan saboda kamar hora ta. Idan ta ga ka karɓe to ka ga nan gaba ba za ta dinga wannan fice-ficen da kake tunani.
Ko kuwa ƙwace mota ba zai yiwu ba. Saboda ka ga mahaifiyarta har gidan nan ta zo. Ta min godiya.
To sai me da mahaifiyarta ta zo ta maka godiya? Godiyar mahaifiyarta shine zai bar kai gidanka ya tarwatse?
Yanzu in aka ce na ƙwace mota, da wani ido za a kalle ni?
To ka ga dai abokina bari in gaya ma. Ni zan siya mata mota. Kuma idan na sai motar nan ni ne zan yi iko da ita da mota. Inda kai ka fuskanci gidanka ya fi ƙarfinka. To ni bai fi ƙarfina ba. Saboda ita ma ni na zo na ajiye ta a cikin gidan. Balantana kuma motar da zan siya mata. Yau.
Haka ne ya kamata a ce na yi nazari ma akan hanyar da ta dace, ba ma karɓe motar zan yi ba. Akwai abubuwan da salon da zan shigo mata da su wanda na tabbatar in Allah ya yarda zan saita mata layi ta bi wannan hanyar.
Ni na ga alamar tsoron ka kake.
Ba tsoro ba ne ba.
Ba tsoron ka kake ji ba me? Ka karɓa mota kawai Alhaji.
Allah bai. Za mu je asibiti dubiya ne da ƙawata. Ina ta magana na ji kayi shiru baka ce da ni komai ba.
To me zan ce miki? Kawai abin da kika ga dama ki je ki kawai. Tunda na sai miki motar nan, kika tsiri yawon da ba gaira ba dalili, yawon banza yawon wofi.
Ina ito wannan ba yawon banza ba ne. Dubiya fa na ce maka za mu je ni da ƙawata.
Ni dai na ga alamar cewar sai na je na nemo wacce za ta dinga kula da rayuwata, tana bani haƙƙina yadda ya kamata.
Ga zancen nan ya zo inda nake son ya zo. Kai dai ka ce daman kawai aure kake nufin ka ƙara ko? To gida ne gashi nan, ta zo ta zauna na gani.
Ashe dai kina tsoron kishi ke ko?
Oh, daman kai ne don ka ɓata min rai ko?
To bari in gaya miki, idan kika saki, wallahi za ki wayi gari ki ganta kawai ki buɗe ido ki ganta a gidan nan.
To ni dai na ji a baki ran nan. Za ka bar na je unguwar koko.
Ba zan bar ki jiki.
Ko kai fa. Amma dai next time ni ba na son magana kishiya. In dai ana son zaman lafiya.
Tana son zaman lafiya ai za ta zo kenan.
Kuma fa akwai ƙanshin gaskiya fa akan maganar da ƙawata ta. In ka ji namiji ya fara kishin kishin ɗin aure fa da gaske fa yake.
To, na ji duk abin da kika faɗa kuma na gamsu da bayanin da kika yi min. To amma akwai fa sharaɗi.
To, sharaɗi ne kuma.
Ba sharaɗi na kuɗi ba tukuna. Sharaɗi ne da zan gindaya miki sai kin gama tattaro duk sinadaran da za a yi miki aiki da su kafin a je ga zancen kuɗi.
To, malam, wani irin sinadarai ne kuma haka?
To, abu na farko da muke buƙata, in dai kika samu wannan aka haɗa miki asirin da za a haɗa miki, to ba mallakan miji ba, ƴan uwan mijin ma sai yadda kika da su. Daga kan babansa da kakansa da ƴan uwan duk dangin su sai yadda kika yi.
Malam, me wannan sihirin?
Za ki samu farcen mahaukaciya.
Eh? Malam, ta yaya?
Ke kika sani, ni dai ai aiki ne na kawai. Ke kika san inda za ki samu. Ku mata abun kuna so ai ba wani wahala yake muku ba. Sannan ba ma nan ya tsaya ba. Akwai abincin ita da mahaukaciyar ta ci ta rage.
Malam, ba wata hanya kuma sai dole sai wannan?
Har da ruwan ma da ta sha duk sai kin kawo su. Wannan fa shine cikamakin aikin ki, idan baki samu kin ka ba to aiki ba zai cika ba ruwa. Kuma kin ga ba za ki iya ba to wannan ya rage ruwanki. Amma dai ni wannan shine abin da ya kamata ki.
Shikenan malam. Zan dage da nemo insha Allah.
Yawwa, jarraba. Ai shi duk abu da kike gani mutum yake nema, musamman mallakan miji, ba abu ne mai sauƙi ba. Yana da wahalar gaske. Ai ba sauƙi za ki mallake shi ba sai kin yi da gaske. Allah ya taimaka. A fa hanzarta a kawo. Yawwa, shi kaɗai nake jira.
To, malam, wannan abincin da mahaukaciyar ta ci ta rage ne, wannan kuma ruwan ne. Ga farcen kuma.
Kai, amma dai Hajiya da ƙoƙari.
Alhamdulillah. To wannan kin gama mataki na farko kenan, saura na biyu. Wannan bargon ki tabbatar in mijinki zai kwanta ki rufa da wannan bargon. Ko ba za ki kwanta ke a bargon bai zamana da shi ya lulluɓa da shi kuma tsawon wata guda ba fashi ba tsallake.
In dai lulluɓan dai an gama dai ko?
Wata guda.
Ba matsala.
Duk halin da kika ga yake ciki ko yaya ne idan dai zai kwanta to ya lulluɓa da wannan bargon.
Ba matsala insha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Wannan shi ne. Allah kiyaye.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Eh, a shiga bargo lafiya.
Ya za a yi ko da yaushe a yi ta faman rufa da bargo ba lokacin sanyi ba komai ba?
Saboda sharrin sheɗan mana.
Sharrin sheɗan kamar yaya?
Baka jin malamai suna ta faɗakarwa akan cewa mata da miji idan za su kwanta a bacci su rinƙa lulluɓa?
To amma saboda Allah malamai sun yi bayanin nan, ai sai ki mun bayani. Na je na yi odar bargon nan kala kala. Yau mu rufa da wannan, gobe mu rufa da wancan. Amma bargo ɗaya kullum a yi ta rufa da shi.
Kaga, akwai ƙawata da take London. Mun yi magana da ita, na ba ta odan barguna masu kyau da za ta kawo, ba ma irin na Najeriya ba.
Da malamai ne suka faɗa, malamai magada annabawa. Dole a rufa.
Yawwa ko kai fa ba.
Biyo Allah duk aiki an gama. To amma ga abubuwan da na fuskanta kamar an ɗan samu matsala da harkar bargon nan. Shin ba a samu wata rana da mutumin nan ya ƙi amfani da bargon nan ba?
Wani sa'in yakan ƙi, amma malam ka san irin kisisi na tamu ta mata, sai na ɗan san yadda dai na shawo kan shi da dai.
Ikon Allah. Kika yi mata dabaru kika sha ja hankalinsa. Haka. To tambaya ta biyu. A abincin mahaukaciyar nan da farcen mahaukaciyar da ruwan mahaukaciyar da ke kawo. Anya ku nata ne ba ɗan wani abin nan?
Wallahi malam, mahaukaciyar nan janta na rinƙa yi a jiki. In kai mata abinci, kai malam har sabon kaya na ringa ɗinka mata. Eh, duk da mun rabu yanzu ma dai kaga dai har yanzu dai nakan kai mata abinci.
Yanzu ke a irin kisisina taki da irin hilata taki da yaudara taku ta mata kika san yadda zaki yaudari mahaukaciya, amma mai hankali ki kasa hilatarsa. To wannan abin kika bari a baya, kun ce ku mata kuke bari a baya. Abin da ya kamata ki ma kenan dama tun farko. Ba kwa zaman lafiya ne?
Ina zaman lafiya da mijina, ƙawata ce wallahi ta jaza min ta ce in ban mallake shi ba zai ƙaro wata.
To amma ta za ta kai ki ta baro, dan dama zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Dama ba munafikin ka tabar maka. Saboda haka wannan abun dama baki ban koko banki ba, babu kare bin damo. A je a ci gaba da hilatar miji, a nemi masa biyayya, Allah kuma ya kiyaye, a nemi gafararsa, a istighfari, a istighfari ga Ubangiji. Ni ma astaghfirullah.
Haka kawai kina zaune da mijinki lafiya, wata ƙawa za ta zuga ki, ki lalata aurenki da kanki. Mu kasance masu shawara a tsakanin ma'aurata a duk sanda wani al'amari zai faru, don neman mafita a duk lokacin da matsala ta shafi aure. Sai shiri na gaba, ku saurare mu.